మద్యం సేవించడం ఆరోగ్యానికి హానికరం. పొగ త్రాగడం క్యాన్సర్ కారకం మరియు ప్రాణాంతకం. Cigarette smoking and alcohol consumption are injurious to health, causes cancer.
Wa za ci gaba da ba mu shiga. Sai mun shiga kowane ne shiga gidan nan. Mu je mana mu danna cikin mu danna.
Akwai tambayoyi biyu da kowane ɗan adam ke yi: yaushe aka haife mu? Yaushe za mu mutu? Ba mu fiye damuwa da samun amsar tambaya ta farko ba. Ita kuma ta biyun babu wanda yake so ya nemi amsar. Amma ni sai gashi wata rana ta ƙarfi na nema. Gudun da ke tsakanin mutuwa da rayuwa, a nan irgata ta fara daga 1 zuwa 10. Ni ni kaɗai ne, kuma hanya biyu kawai nake da ita: na kashe ko kuma a kashe ni. Da kwai mutum uku wanda ni na ba su amsa da kaina. Alkawarin da na yi sati 4 da suka wuce, ƙauye mai kimanin mutane 5,000, a gaban mutum mai zaratan ƙatti 600 a matsayin dakaru, da kuma yarinya wadda take a shirye da aurena, da kuma fili mai girman kafa 8,000 wanda ya canja rayuwata. Yankakken lokaci ya ƙare a minti 9. Tazarata da mutuwa kafa 10 ne kawai. Wannan shine labari. Kowane labari kuma yana da jarumi. Iya wahala da tsananin da ya fuskanta, iya girman bayyanar jarumtarsa. Sai dai ni kuma babana ya raine ni ba tare da sanin wata wahala ba. Satyamurti ya fara kasuwanci bai fi da 3,000 ba. Yanzu yana da kuɗi wanda suka haura miliyan 3,000. Kamar yadda duk zaman kifi a ruwa baya yin mura, haka kuɗi ba su taɓa zama illa ga mahaifina ba. Yana matuƙar son mutane, bai damu wajen bawa ko da mutanen da suka yi masa ƙarya kuɗi.
Zan zo gidan barasa na Barindam. Gaba ɗayan ku je can ku jira ni. Barka da yaro.
Baba, me yasa mutane za su zo su yi ma ƙarya kuma ka ɗauki kuɗi ka ba su?
To matarsa ce ya bata da lafiya. An kwantar da ita asibitin Yashoda.
Ba dai asibiti ba, masan baɗa barasa ta birin da bana shi da abokansa. Mun so nawa za a dinga cuta ka, baba? Amsar da babana ya bana a wannan ranar ta sa na kasa manta ranar.
Lokacin na yaro ina matuƙar jin haushin wani labari da ake cewa baba ga zaki. Wani yaro yana yi wa babansa ƙarya da cewa zaki zai zo. Ta haka ne yake raina wa baban hankali. Baban sai ya je, zaki ya ƙi zuwa. Haka suka yi har zuwa karo na uku yaro ya kuka da ƙarfi zaki ya zo. Sai baban ya ƙi zuwa da tunanin yaron ƙarya yake. Zakin ya cinye yaron. Ya kamata a ce baban ya je karo na uku ayi. Me zai rasa in ya je? Ƙarya za a yi mai. A sake raina mai hankali. To amma shi ciwon ƙarya da rainin hankalin ya kai rayuwar ɗan adam? Yaro, tunani da basira ba wai amfani ake da su a cuci wani ba, ko kuma ka yi amfani ka gano wanda yake cutar ka. Kawai ka yi aiki, shikenan. Ƙwaƙwalwa ba ta da wani amfani wanda ya wuce wannan yaro.
Ko da yaushe baba ya tashi magana, zaka ji ma'anar ta sabuwa. A tunanin baba, mata wani haƙƙi ne wanda kake son ɗauka, ‘ya'ya kuma wata hidima ce wadda take a kanka. Amma ni a gurina, mahaifina abu ne wanda ba zai taɓa gogewa ba. Ina shekara 27 aka yi min baiko da wata Kallabi. Babana yana matuƙar santa, don haka ni ma sai na ji ina santa. Babanta kuma yana son dukiyar mu, don haka ni ma ya ji yana so na. Bana ganewa in tana son abu ko ba ta so, saboda ko da yaushe kanta a ƙasa yake, tana kallon ƙasa.
A haka nan ni ina ta miƙar da kaina, kawai wata rana na gudu Barcelona don gudanar da hutun gwagware.
One and two and three and four. Everybody put yourself on the dance floor. Till, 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 yeah, till mange more. Let's see what life has in store. Wall clock వెనక్కి తిప్పేయరో, కాలండర్నే కప్పయ్యరో, వరల్డ్ కి వేగం చూపెయ్యరో. The night is still young, ఊపెయ్యరో. ప్రపంచం ఓ రౌండ్ గున్న సున్నా లైఫ్ అంటే ఓ స్ట్రైట్ లైన్ నాన్న బాగుందే ఈ రోజు నిన్న కన్నా. జరా లవ్ కరోనా విమానంలా దూసుకెళ్తూ ఉన్నా, విహారంలో మునిగిపోయి ఉన్నా, ప్రమాదం వినోదం ఈ యవ్వనాన ఎంత ఆగినా. One and two and three and four. Everybody put yourself on the dance floor. Till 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 yeah dil mange more. Let's see what life has in store.
విసిరేసింది.
Ƙasa. Tun daga wannan kalmar ƙasa yin ƙasa a rayuwa ya fara ba tare da tsayawa ba. Na yo ƙasa daga mahaya, na yo ƙasa zuwa filin jirgi. Sannan na sauka ƙasa daga jirgin Indiya. Aka sako da gawar babana daga cikin mota asibiti. Hannun jarinmu na kamfani ya ƙasa. Tare da zubar da tokan mahaifina, yayana ya zubar da fatansa na rayuwa. Ya samu taɓin firgita. Yan uwa suka dinga cewa ya haukaci. Bayan wata ɗaya da mutuwar mahaifina, sai na zo na tarar da gidanmu cike da mutane. Mutane sun yi matuƙar damuwa akan ko zan iya mai musu da kuɗinsu na bashi na hannun jarin da suka zuba, kasancewar yanzu mahaifina ya mutu. Sirkata da kuma mahaifin da suka ce mana shiga ɗakin tattaunawa mahaifinmu. Na shiga wannan ɗaki sosai lokacin mahaifina na raye, amma ban taɓa tsammanin cewa shiga wannan ɗaki a wannan lokaci zai canja rayuwata ba. Kuɗi fi samsi barawo. Tun daga sunansa idan ka bi zaka ji an saka kalmar kuɗi. Baba yana ce mana koyaushe ka ganshi aljihunsa cike yake da kuɗi. Shi ba abokin babana bane, ba kuma na kasuwanci ba, kawai ɗan harƙalla ne. Babansa ya mutu da sassafe a Baizak. Tikitin jirgi kuma na yamma ya fi sauƙi, don haka sai da ya jira ya hau jirgin yamma. Mutane na fita motsa jiki da ƙarfe 6, amma shi da ƙarfe 5 na asuba yake fita. Ba wai da lafiyarsa ba fa, saboda ya guje wa masu karɓar bashi. Shekaru 10 da suka wuce shi da matarsa ta sai gold gram 10 ba tare da saninsa ba. Kwanaki kaɗan sai darajar gwal ta sauka da rufi 500. Asarar kuɗin da aka yi ta ɓata masa rai. Daga nan ya daina wa matarsa magana. Da darajar gwal ɗin ma ta ƙara tashi sama, tazarar da ke tsakanin sai ta ƙara ƙaruwa. Dan kada ta sake maimaita kuskure, duk wata alaƙa da ke tsakaninsu aka yanke ta, ta koma zuwa kan allo da kuma takardu. Amma a wannan ranar na yi matuƙar jin mamakin yadda ya zo ya haɗu da ni bayan mutuwar mahaifina.
Mai yiwuwa za ku daina jin zafin mutuwarsa nan da shekara 5. Sai dai matsalar kuɗin da ya tara da kuma bashin da ake bin sa gaba ɗaya adadi ɗaya ne. Gashi yanzu hannun jari ya riga ya karye, kuma kaso 60 na dukiyarsa a nan yake. Gidaje, filaye, motoci, zanunnuka, kuɗaɗen banki, gabaki ɗaya idan kada su ba su kai kuɗin ba. Ba za su biya bashin ba. Amma babu buƙatar ku sai da wayannan abubuwa ku jefa kanku cikin masifa. Da akwai hanya.
Hannun jari shine abin da ya fi komai daraja a gabaki ɗaya dukiyar da aka ban muku. Da kuma kamfanonuwan hannun jarin naku suka tsaya, shikenan ba su da amfani. Saboda haka kai da ɗan uwanka za ku iya riƙe wannan hannun jarin. Sauran ragowar dukiyar ku ɗora sunan mahaifiyarku da kuma na surukarku. Duk wanda ya tambayi biyan bashi, ku ce ga hannun jari ya je ya siyar. Ku faɗa masa babu abin da za ku iya wanda ya wuce haka. Ku faɗa masu ko ba ruwanku da wani bashi ma da mahaifinku ya shi lokacin da yana raye. Ku je kotu ku kai ƙara, sannan kuma kotu ta wanke ku. Ba fa wani abu ba ne sabo. Manyan mutane da yawa sun aikata irin wannan hakan. Sai ku dakata nan da shekara 2 ko 3 kuma ku fara naku kasuwancin.
Idan na yi haka, ya batun martaban mahaifina kuma?
To ai shi kansa ya sheke.
Don Allah ya labai.
Ban fahimta ba, to me matsalarka?
Yallaɓai, ba daidai ba ne ha'intar mutanen da suka yadda da mahaifina suka bashi kuɗi.
Sa ahalinka a wahala kuma daidai ne?
Gaskiya dai koma me zaka faɗa, ni ban yarda ba. Wannan abu ya saba daraja.
Daraja kuma akan wata daraja da ba ganinta ake yi ba shine zaka watsa ahalinka kan titi?
Biyan bashi fa adalci ne, yallaɓai.
Amma ita kuma kwamushe basira ce.
Idan na aikata haka, babana zai zamo mai laifi kuma macuci a idan al'umma. Idan dai har wani zai tuna mahaifina, to dole ne sai dai ya tuna shi a matsayin babban mutum.
Idan har ka yanke hukuncin abin da kake tunani, sannan ka sa hannu a cikin wayancan takardun, ni kuma zan dinga tuna ka a matsayin babban hamago. Miliyan 3,000 za ka rasa idan har ka saka hannu a cikin wayannan takardun. Unguwar masu kuɗin Jubilee Field za ka zauna ko Kwataman Abin Fit, a Marsandi za ka dinga yawo ko kuma tsakar rana. Abincin Star Hotel za ka ci ko kuma na kan hanya. Sa hannunka shine zai bambance. Ka yi tunani kafin ka sa hannu. Kai, ya ba da abin da yake da amfani, ya ɗauki marar amfani, kuma halayen shi ce nisanta abu mai daraja. Yanzu sai ka yanke da kanka darajar ɗarka ko kuma faɗuwarta.
Ban san ba abin da zan faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne, musamman a wannan gabar da ake ciki. Amma idan ban faɗa maka ba, na san za ka tafi da tunanin cewa har yanzu aurenka yana nan akan cewa wata na gaba za a ɗaura. To da Allah ina so ka faɗa wa mamarka cewa an soke baikonka. Falabi.
Fallabi, sanda za ta samun zoben baiko, wata 2 da suka wuce kasa ɗaga kanta ta yi. Na ɗauka cewa kunya ce, yau ma da ta cire zoben baikon ta kasa ɗaga min kanta. Sai na ma kasa gane sun kui da kan nata na me.
Ya riga ya ba su dukkan dukiyar da kuke da ita. Me abin zama a nan ɗin to? Shi kuma wannan ba zai taɓa dawowa daga haukan mutuwa babansa ba. Ahalinsa kuma ba za su taɓa mantawa da tsoron da ɗan uwansa ya saka su ba. Ki saurare ni, ki ɗauko ki mu tafi. Ki koma gida da rayuwa, mu shigar da gara ya sake ki dan kina da rayuwa a gaba. Me amfanin zama a nan? Ke, me yasa kika shiru to?
Nandu, Baba zai tafi, mu je mu raka shi a mota ya tafi.
Zan je da kaina, zo mu tafi.
Za ka sha kofi? Ni ina son kofi, don shi ne ya fi da saurara shashanci irin wannan.
Ba za mu iya guduwa ba, a nan za mu rayu. Duk da kasancewa tana da damar ta tafi, amma ta zauna tare da mu. Wannan mata ta gari wace iri ya sa kai ya zan iya mata. Kalmar mun gode ba kalma ce da za ta wadatar ba. Zan raine ta, ba zan taɓa bari ta sha wahala ba. Wannan ita ce babbar godiya da zan yi wa mahaifiyarta.
Gurin da ƙafar kama za ta samu ta miƙe babu, aikin banza. Aƙalla ta zara ƙafa 7.
Shikenan ya.
Kai.
30,000 ce take tafiya a matsayin harajin miliyan 1. Shi yasa aka ce sa'a tana zuwa ne da sauƙi, amma rashin sa'a da ƙari daga raɓasa take zuwa. Kamar dai haka. ‘Yar yayana ba ta son wannan gidan. Kawai dai ta rasa wanda za ta faɗa wani. Ita kanta matar yaya ba ta so, amma ba ta faɗa a buɗe ba. Mama ta ita ba ruwanta da komai, na san ba ta da matsala. Yayana yana ta faman magana da sakatarensa wato John. Amma fa ana shi ganin kenan, shi kaɗai yake ganinsa. Saboda John ya ma rabu da aiki a ƙarƙashinsa na kusan wata ɗaya. Yanzu haka neman likitan mahaukata muke wanda zai gwada shi sannan ya bashi magunguna, sai dai kuma hakan zai matuƙar jan kuɗi da yawa.
You got it, John?
Ya da yata, me yake faruwa ne?
Ba na son wannan gidan.
Ni kaina bai mun ba. Ba kyan gani. To amma na tsawon shekara ɗaya kawai za mu zauna a nan.
Me yasa?
Ina nufin a Hyderabad an zaɓi wasu ɗalibai guda 100. Gidajen TV suna shirya wani wasa irin na yara irin na zahirancen nan.
Wasa?
Ƙwarai, wasanni ma. Tukun da ya zauna ya karatu tukuru, sannan ya dinga jin maganar iyayensa, shi zai ci maki da yawa, wanda kuma ya ci maki mai yawa, shi ne zai samu babbar kyauta. Idan kika ci wannan wasan, gidajenmu, motocinmu, komai da komai za mu ci wani.
Za ka bani cakuleti?
Oh, da yawa ma.
Kamar haka?
Kama haka, kama haka, ha, ha, haka, haka. Eh, cakuleti ya cakuleti zaki samu mai girma.
Yalla bai, ni ne mai nan gidan. Barkan ki dai, madam.
Barkan ka dai.
Madam, ai na san mijinki. Na taba zuwa ganin shi na roƙe shi ya samo wa siriki na aiki. Sai ya ce a yau kuma ba ga shi gaba ɗaya ma ya mutu ba. Bai taba sanin juyin rayuwa ba. Da mutum ya ji shi da 'yan kuɗaɗe a aljihunsa sai ya fara neman bashin da zai sayi riguna ya sai motoci. Amma yanzu da za a riga dukiyar ku da tawa. Kun bi na shiga masifa. Wayo, ina gaba mamaka har yanzu bata rabu da bakin ciki ba. Mai yiwuwa bakin cikin mijinta take, mai yiwuwa kuma na kuɗin da kuka rasa.
Na daɗe da manta ake dariya tun da babana ya mutu. Kuma dama can ni barkwanci san baya burge ni. Za ka sha kofi ne? Da Allah ka dinga zuwa lokuta. Aƙalla za mu ji zuciyarmu ta yi ƙarfi. Sai an jima.
రాజ్యం గెలిసినోడు రాజవుతాడు, రాజ్యం ఇడిసినోడే రామసంద్రుడు. యుద్ధం గెలిసేటోడు వీరుడు సూరుడు, యుద్ధం ఇడిసేటోడే దేవుడు.
చల్ చలో చలో లైఫ్ సేమిలో ఇదో కొత్త chapter, just say hello. చల్ చలో చలో చలించు దారిలో ప్రతి ఒక్క ఛాలెంజ్ ఫేస్ చెయ్యరు. తీపితో పాటుగా ఓ కొంత చేదు అందించడం జిందగీకి అలవాటే. కష్టమే రాదనే గ్యారంటీ లేదు, పడేసి పరుగు నేర్పు ఆటే బ్రతుకంటే. అందుకో హత్తుకో ముందరున్న ఈ క్షణాన్ని, చల్ చలో చలో లైఫ్ సేమిలో ఇదో కొత్త chapter, just say hello. చల్ చలో చలో చలించు దారిలో ప్రతి ఒక్క ఛాలెంజ్ ఫేస్ చెయ్యరు.
ఎందుకు ఉప్పగుంటాయ్, తీయగుంటే కడదాకా వదలవు గనక. కష్టాలెందుకు బరువుగుంటాయ్, తేలికైతే బ్రతుకంతా మోస్తూ దించవు గనక. ఎదురేలేని నీకు కాక ఎవరికెదురు పడుతుంది నిప్పుల నడక. చూద్దామంటూ నీ తడాఖా వచ్చింది ఇబ్బంది నువ్వున్న ఇంటి గడప దాకా. పడ్డవాడే కష్టపడ్డవాడే పైకి లేచే ప్రతోడు, ఒక్కడైనా కానరాడే జీవితాన్ని పోరాడకుండా గెలిచినోడు. చల్ చలో చలో లైఫ్ సేమిలో ఇదో కొత్త చాప్టర్, చేసే హలో. చల్ చలో చలో చలించు దారిలో ప్రతి ఒక్క ఛాలెంజ్ ఫేస్ చెయ్యరు. మడతే నల్లగని షర్టులాగా అల్మరాలో పడి ఉంటే అర్థం లేదు. గీతే తగలని కాగితంలా పొట్టి చెదలు పట్టిపోతే ఫలితం లేనే లేదు. ఊడుతూనే గుక్క పెట్టినాక కష్టమన్న మాటేమి కొత్తేం కాదు. కొమ్మల్లో పడి చిక్కుకోక ఆకాశం ఎత్తుల్లో ఏ గాలిపటం ఎగరలేదు. ప్లస్ కాదు మైనస్ కాదు, అనుభవాలే ఏమైనా ఓర్చుకుంటూ నేర్చుకుంటూ సాగిపోరా నీదైన గెలుపు దారిలోన. చల్ చలో చలో లైఫ్ సేమిలో ఇదో కొత్త chapter, just say hello. ఏ చల్ చలో చలో చలించు దారిలో ప్రతి ఒక్క ఛాలెంజ్ ఫేస్ చెయ్యరు.
Na gani, sai dai kuma abin da kuke tsammani ya kamata a ce ya aikata shi ko da a zahiri ne na gani. Hakan zai bani damar fahimtar matsalar shi. Da alamun dai kun ɓoye wani abin ne ko kuma akwai wani abin da ya faru da shi bayan shekaru da suka wuce. Wani abu da ya shafi hatsari? Idan kuna ɓoye min wani abu kuna faɗa min ƙarya, to ta ya za a yi ne in magance mai matsalarsa?
Madan, kin yi baƙo.
Akwai mai matsalar tunanin kun gaba kun baya a cikin ahalinku ne?
Uwa yake da matsala eh? Idan haka jinkirta da wannan aikin, za ka yi jinkirin da za ka yi sayar 100,000 ne, amma kuma 100,000 a guri na, ka ga John. Duk wani abu da za a samar da shi a America, to baka tabbatar za a samar da shi a Pakistan. Ina tabbatar ma a madan ba tambaya zaki an tayo. Kai John.
Na gane. Za ku iya tafiya. A minti ɗaya.
Madam.
Za ku biya kuɗin aiki. Za ku biya 20,000 kuɗin zirga-zirgar da za a dinga yi masa.
20,000.
Ku yi sauri ku biya.
Kafin wata ya ƙare.
Ina kuma tuna maka kada ka manta, ka ji?
Ba buƙata, madam. Ai kuɗaɗen ba wai ƙananu ba ne da za a iya mantawa. Sannan kuma babu isasshen lokacin da za a iya samo su.
Gurin zaman ma gaba ɗaya matsi kai.
Sun tambayi kuɗi ko? Nawa?
Ki ɗauki biya ciki.
Ko za mu canja makaranta ne?
Ina yaya. Kawai da biya ta zan canja. Rufi biyu ne da kai amma kana neman bashi 20,000. Haka ne ko? Da kyau. Ba a kiran abokai a ce musu ana neman aron kuɗi. Dan ba za su baka ba. Hannu kawai za ka samu. Kai, me na juya kuma?
Shin ba za ka ji kunya ba abin da ka faɗa wa wani a waya ka faɗe shi a fili?
Kai ma 20,000 kake so?
Kafin ƙarewa wata.
Me yasa zan faɗa ma amsa iri ɗaya? Nemi guri ka zauna. Yawwa, kana ji? Na gama tsara wani gurin biki da za a yi a garin Uti. Aje kawai. Me kula min dai to, kaga kawai dai kai ne zaka kula da komi. Kamar dai irin yadda kake sa mana wanke banɗaki a makaranta. Ka tuna ko?
Ya isa.
Ya isa? Oh. Sannan kuma ka tarbi kowane bako da sakakke fuska, ka yi magana da shi a natse kamar yadda kake magana da 'yan mata a makaranta.
Ya isa.
Ya isa? Oh.
Har yanzu bai manta komai ba.
Da faɗi bikin men, daga nan na tara sangit. Mashayan banza. Daga sun je sun yi buguwa ta kwana 3 sai su ce za su yi aure su lalata rayuwarsu. Ka lura da komi da komi, ka sa musu albarka. Miliyan 1 za su biya. 500,000 taka, 500,000 ta. Yayi ba?
Gaskiya na gode. Ai na ɗauka cewa sai ka rama abubuwan da nema can a makaranta.
Kai, me kake faɗa kuma? Ni fa abokinka ne. Ba zan ba da rai dan kai ba, amma zan iya baka rabin riba. Ka shagali kawai.
Gaskiya na gode.
Barka yallaɓai.
Me yasa ka makara?
Yau kuɗi yallaɓai. Biredi da bota ne ga cunkoson ababen hawa.
Eh. Kai. Barka yallaɓai.
Me yasa ka makara?
Eh to yallaɓai, cunkoson ababen hawa ne kawai.
Me ya haka ne wai? Me ka zauna kai shiru? Ya dai na ji ka canja?
Abu nake tunawa. A da fa ma'aikata kake da su, yanzu kuma kai ne ka koma ma'aikacin.
Ka wannan din shine abin damuwa? Duk da kasancewa na rasa miliyoyi, amma har yanzu dai ina da kaya masu tsada ga kuma haɗaɗɗiyar mota.
Oh.
Gashi za mu samu barasa yi ƙasar waje a can, sannan kuma mu samu disco mai tashi irin na can.
Da gaske?
Gaskiya jin daɗin ka ya burge ni. Kaga, zuwa jiya 200 ce da ni a cikin aljihu, amma yau gani da kwangilar 500,000.
Nan gaba ta miliyan 1.
Ƙwarai.
Daga nan zai tafi da miliyan 25.
Miliyan 1 tawa, miliyan 1 tasa.
To yamma me yasa ka zama abokin kasuwancin shi?
To kai ina ruwanka?
Eh, mu ma mai namu na kanmu.
Me kake cewa ne?
Eh, nan da kwanaki kaɗan za mu mallaki karo uku, sai mu an hannun jari, mu dinga kasuwanci.
Kai, gaskiya da yawa.
Mun fa zo gurin da alama.
Barka yallaɓai, suna na Samira.
Ya kike?
Barka da zuwa.
Lamba ki ba.
Ka dai tuna dokanmu ko? Lallai ka kula.
Eh. Hanyar abubuwa guda biyu kawai. Wannan za mu tara kuɗi, ka manta da tsara wani aure, naka auren kawai zan fara tsarawa.
Wayo, abin da kawai na rasa kenan a wannan matsayin.
To wai menene sunan budurwa da za a ɗaura a auren ma iye?
To me ruwanka ne wai? Pallabi Kulisan.
Abubuwa da dama mana. A nan za ka ƙoƙarin auren ka tun kafin ka koma gida. A yayin da ka saki sauti ina tikarawa, na tabbata za ta zo. Za ta yi muɗin ciki na ta rasa yaro mai arziki kamar ka. Ko kafa ta fara yin ta pa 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 wai mai sunan ahalinta ma?
Pallabi Kulsani na ce ma, wai sau nawa zan faɗa ma?
Kai ɗan farko na ke ɗin tana nufin mai kenan?
P ɗin Pallabi, ke ɗin kuma ke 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 ke.
Ah.
Ka Pallabi Kulsani, kai wallahi ba zan yadda ba. Shine zai turo mu wannan bikin. Kai kai, wannan yarinya ba an taɓa mun bai ko da ita, daga baya ka zo aka dace bai kun kuma shine zaka turo ni bikin ta. Ka san wannan abun wani rashin mutunci ne da cin fuska.
To ya dai? Kaga Allah ne.
Oh, wallahi ba zan zauna a nan ba, da dawa zan.
500,000.
Yana ka karaya.
A wannan lokacin da kawai wanda zai baka aiki irin wannan?
A samu.
Ah.
To sai me?
Wannan rashin adalci ne.
Lokacin muna makaranta, a shekara 3 da na iya shawo kan mace ɗaya. Amma kai, da wani feel my love, feel my love, ka kwamishe min budurwata. Ka ɗana mata tarko, kuka tafi kallon wani fim wai DDGL, har da wani sani siyo gugurin rabin lokaci ko? Wannan ba rashin adalci ba ne?
To amma ka ce ka manta komai.
Ko da ma a 90 ramuwa ramuwa ce, zuwa gobe sannan mijinta zai ɗaura mata sarka, ka taimaka mai wajen ɗauke mata mayafi.
Kallon su ba abu ne da zai taɓa yin daɗi ba. Mace amana.
Kuwa yanzu aure za ta yi. Ga kayan alatin aure. Ah, ka ce mun zo nan wurin ne domin mu san baɗa rawa da waƙa wurin bikin nata, ko ba ka ba ne ba?
Sai na cikaniyar ka Ni kake so kana iye?
Wayo! Ina mai tabbatar maka da cewa wannan amarya tana son mutum mai ƙaton tambi kamar da irin wannan sanan jebgege kuma. Wannan shine ake nufi, ka gane ai.
A ina ganin da kun nemo mun faraza.
Wannan ba za ta yi ba?
Wannan shi kuma wane ne? Sai ya zaɓa kayan da zai saka ma.
Shine angon.
Yalla ya fi ka quality fa.
Yin wanga ka haɗa ta da wannan.
Oh, to.
Oh, eh, eh.
Saboda wannan gaskiya ta yi kalar da.
Kaniyar ka kai da abin da ya faru, ka gan shi, ka ga irin kyan da yake da shi kuwa.
Eh.
Kai kada ka ciki kai magana, kada kai magana.
Kan baya ka saurare ni, saurara ta mai mintuna kalilan. Sharukan haɗaɗɗen gaye ne, amma Ajay Devgn shi ne zuciyar Kajol. Bayan haka na tabbata kai ne a zuciyarta.
Gaskiya. Me yasa ka zo nan?
To amma me yasa lokacin da ka zo nan gurin take kuma tambaya kawai me ya kawo ka?
Kin bai kyau.
Na gode.
Menene?
Wata kan da zanar ta kalle shi sai ta ji wani sabon shauƙi. Ah.
A gaskiya. Na faɗa soyayya wa kogin Yogesh.
Ah, me yasa sai yanzu zaki faɗa jiki?
Bye.
Wai me kake nema?
Wannan!
Wayo!
A shikenan, shikenan to. Eh, kwari ya faɗa mun. Kai, ina zuwa, zan kira ka anjima.
Kutumele.
Me haka?
Yanke labai.
Me yasa to?
Tsafta mana.
Ba akan wannan nake tambaya ba. Me yasa ka zo nan? Wato so kake ka dakatar da auren nan ko?
Na dai zo in gudanar da shi.
Wato ya karɓi miliyan 1 don ya turo ka nan ko?
A labai, rabawa zami.
To ni na ruwa na da raba da za ku yi. Kawai ka tabbatar da ka bar nan gurin, yanzu zan nemi wani. Me yasa kai nan kuma? Ga hanyar nan ai.
To amma ai angon da na gano yana can gurin, yallaɓai.
To sai me?
Gani ne tun da babana ya mutu gaba ɗaya muka rasa dukiyoyin mu, shikenan ka samu ka soke aure na ni da yarka Fallabi, sannan ka zo zaka aura wa Yogesh ita. To idan dai har ban same shi na faɗa mai ba, hakan zai kasance kamar rashin adalci ne, yallaɓai.
Me kace? Me?
Sirkina, Wato ba ka san babu wanda ya taba zuwa neman auren amaryan nan.
Eh?
Na gaske?
Kwarai, shine abu na farko da ya fara jan hankalin ɗana a kanta.
Ai ka san shi dama yana so ya zama na farko a komi, amma bana karatu.
Ah, yanzu ƙarfe 10, lokacin shan lemo yayi. Mu je ko?
Allah sarki sarki, wato shi komai akan lokaci.
Ai gwanda ya bi. Ba ka so na je ne ko kan na faɗa mai?
Duka biyun.
Gaskiya fa kawo, ban taɓa tunanin cewa da jin wannan magana ta wasu haka sako cikin matuƙar sauƙi haka ba. Idan dai zaka dinga gurɓata iskar gida ta hanyar shaye-shayen barasa da kuma sigari, me zai faru da matan da suke gidan? Idan dai ɓacin rai ya sa suka fara shaye-shaye su ma, kai tunanin me zai faru da kai? Ina abun ba zai taɓa yin kyau ba. Ke, kin zuke ta ko?
Ina?
Ina ga alamun jan bakin ki nan a jiki.
Wai me yasa baka takewa ne sai tare da mace?
Idan na kira namiji, barasa zai sambaɗa shi ma. Kin ga bata kuɗi na ne. Amma ke idan na kira ki, ke za ki siyo min barasar. Kana ki zauna ki taya ni hira, idan na faɗi kuma ki kai ni gida. Sai na sheke kan aka samu jinkirin biyan kuɗi.
Oh. Ah.
Mashayiyar barasa Samira.
Ni yallaɓai?
A ba ke ba ba, ba ke ba.
Oh, yallaɓai.
Ina tunanin saukar siga na idan na riƙe abincin safe sai na ante ƙwayata.
To shi kuma wannan maganin da take antayawa na menene?
Ba magani ba ne.
Ah.
Ƙwaya.
Idan ta haye take yi.
Tafiya za ta canja.
Oh, ga kai kuma fa na gaske ne. Tafiyar ta canza.
Za ta dinga dariya.
Wallahi haka ne, sai kuma me?
Za ta dinga yi wa mutane gwalo.
Kuma fa hakan take yi.
Kenan aka sha ƙwaya dama ana faɗuwa daga bene irin haka?
Ka taimaka, kada ka faɗa kowa.
Sigarin ko kuma barasar da na ga.
Faɗo da ne mana.
Oh.
Idan kana son faɗa, to me za ka faɗa? Ka ce budurwa ta faɗo daga saman bene?
Eh.
Mutane za su tambaya saboda me? Idan ka ce musu zamewa ta yi, sai su tambaya to me yasa? Hakan ba zai yi daɗi ba ko?
Abin ba zai yi daɗi ba.
Don haka, to kada ka faɗa.
Ba zan faɗa ba.
Yarinya, an ce kin faɗo daga bene, baki dai ji ciwo ba ko? To ki dinga kulawa.
Wai wannan yarinyar ce?
Ka yi min alƙawarin ba za ka faɗa ba. Sai me?
Me ku tattauna da ita ne?
A'a, magana muke.
Da kin aure muka zo haɗa ba ganin yarinya ba.
Dalla mala ya isa. Zamiya ba ta faɗo daga bene.
Ita ce ta hantayo daga saman bene?
Eh.
Ka faɗa mai me yasa to ya zo ya sani?
Bai saurare ni ba ne.
Yanzu dai ba kai ka faɗa ba.
Kuskusun me ake a nan an kyazi a yaki?
Yalla bai, waccan yarinya ƴarka ce ko? Na ganta ne ta faɗo daga bene.
Ah, hello aunty.
Na ji an ce kin faɗo daga saman bene, amma dai baki ji ciwo ba ko? Baki sun zo sai neman ka suke yi, amma ka zo nan sai wani faman kuskus kake yi.
Ba kuskus muke ba. Kin san Samira ƙofar Labi? Ita ce ta zame da kafa bene ta faɗo.
Ka faɗa wa kowa kenan. Waye wannan?
Wa?
Wancan gayan.
So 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 so. Me yake yi a nan?
Ya takura min.
Lokacin da aka yi baikon aure na da shi aka fasa, daga baya kuma sai aka yanke aure Yogesh. Shine abin da ya faru.
Kika ce aka fasa auren ku?
Na yi kuskure ne?
A gaskiya kin yi babban abin da ya dace.
Ke Samira. Me ne miki wanda zaki ce na takura miki?
Wani abin kake so mu yi da kai ne? Ko kana son ka san abin da muka tattauna?
A maimakon ki karɓo yaki, na'urar ɗaukar magana ta kika tafi da ita.
Ya haƙuri.
Samira. Wato shigar ki fa ta yi kyau.
Na gode yallaɓai.
Ba da ke nake ba malama, ba da ke nake ba.
Oke.
Ah, duk da waɗancan guda 10. Ai ba wani abu ne ba idan ka haɗa shi da abin da ka faɗa.
Da fa 100 ne, yanzu ya dawo 50. Babban titi ya biyo ta gurin. Wai da 8,000 fa. Komai ya faru da kai da Murti.
Eh, ka faɗi daidai to, amma kuma ji da shi ne ba garamin abu ne ba, wahala ce.
Babu wani abu da ban yi ba, har Allah sanarwa aka saka da sunana jiki. Daga babban kwas na ɗauko ka ba abin da kake mani. Biyan da nake ma da awa 1. Yi magana da shi. Maza.
Halo.
Barka dai lauya, kana lafiya?
Ah, ina lafiya labai. Yalla bai, ya kake kai ma?
Komai yana tafiya daidai. Me yasa ka kira ni?
Wani fili ne mai girman kafa 8,000.
Wanne kenan?
Wannan filin mallakin kudu bisa sibarawo.
Wanne kenan?
To ai gaba ɗaya garin na karam guda. Ai na ga filaye biyu ne ko?
Ko ba haka ba?
Wanne na ce? Har naka nake nufi. Yanzu na gan shi ya burge ni sosai.
Ku tada mota.
Ba abu ne mai yiwuwa ba ji da wannan mutumin.
Dakatar da mota. Ƙasa.
A nan kuma? Idan mota ka ta ɗauke ni, me asara ka ciki?
Ai ka riga ka gama, baka da wani komi, ba na buƙata aikin naka, ƙasa.
Kai, ina cek ɗina to?
Gashi nan sai ka tsince.
Kai, kwana muka jiya muna neman gurin da za a samu fulawa, sai na yabon mamaki. Cikin awa 1 mun samu barasa yau. Gaskiya ƙasar Indiya ta daban ce wallahi. Kai, yalla bai.
Wata mai laifi, wannan ƙanshin menene? Wallahi sai na duba. Har ku yi man mummunan fahimta.
Amma kai ma shayi ne ko?
Ina gajere ne ni. Barasa na sha na faɗi shine ƙafafuna suka zama yan ƙananu. Kai kai yalla bai. Wayyo Allah na. Ba ku gani ba? Daga na san da barasa na ƙara tsayi. Wayo. Gaskiya wannan abun mamaki ne. Tab, gaskiya babu ne ya bani mamaki.
Ta hanyar ba ku mamaki dole na je inda zani.
To amma yalla bai, kai din ina ne zaka je?
Auren wata yarinya Fallabi zan.
Yalla bai, mu ne jami'an shirye-shirye da tsare-tsare na bikin.
Ma rage ma hanya, shiga maje.
Haba kai kuwa.
To amma Fallabi mai ce a wurin kai yalla bai?
Yar dan wana ce.
Eh? Yar dan wanka.
Kwarai, ita yar ƙanina ce.
To akan me suka baka a hanya ba su turo mota ta ɗauke ka ba eh?
To an shekara 10 kenan da ɓacewar zumunci tsakanina da shi.
Oh, me fara yalla bai?
Babanmu ne ya ba mu fili eka 150. Kuma mu duka biyan tare muke kasuwanci, da muka yi asara sai muka yi tunanin mu sai da fili mu biya bashi. Daga nan muka kira dillali akan ya zo ya sai da rabin wannan fili. To a wajen sanya hannu akan takardun ne da na ce dan wana ya sanya, sai ya ce wai akan me zai sa hannu a takardun fili na. Idan dai kai kayi matuƙar tsorata da jin wannan labari, to ni wace iriyar tsorata zan yi ne da aka yi min abin?
మీకెవరు పిల్లలు లేరా?
Ina da ɗa ɗaya.
To amma me yasa baka zo da nan naka ba?
Yaya?
Barka da idan wa.
Wato ai tun kwana 2 da suka wuce muke ta fama magana akan ka.
To ai ni ma nan na can jikina ne a can, amma zuciyata na nan. Ina amarya take?
Ai tana ciki tana jira. Yalla bai Murti, a ina zuwa.
Ɗana ba zai iya ba saja ba. Ya nuna kamar ba abin da ya zo yi. Shi yasa ban zo da shi ba.
To.
Ita ce ne tambaye ka tana zuko.
Eh, ƙwarai.
To ai kenan. Ke ce yarinyar da an ga cikin faro daga bene ko? Sai ki dinga kulawa.
Kai, wani akwatin ta nan gurin kuma ba, eh? Ku daure ta da kyau mana yawa.
Idan da a ce ka saurari shawara ta a rayuwarka, da ba kasance a haka ba fa.
Tawa ta ƙare.
Aboki na. Kai da ka sa da wani aure, amma me yasa sai yanzu zaka zo? A barka, barka da yalla bai. Ya kake? Wannan dan yayata ne.
Barka.
Barka da zuwa kawu. Mun gode da zuwanka.
Wannan ango sai ka ce kai haka yake.
Kuma ka san me yana nan? Da katin caca ɗaya zaka iya samun naira miliyan 1. Ba abu ne mai kyau koran mutum ba. Baka gane ni ba? Kana so ga misali? Kamar nan. Ha ba kai kuwa taimaka ka sauko ƙasa mana. Dan maza daga nan gurin, muna so mu danga fuskar ka. Yawa, kun ga wannan yaron? Lokacin da mahaifinsa ya heka, na ba shi shawara mai matuƙar amfani. Sai ya ce ba zai ɗauka ba. Sai ya gaya min wani abu mai ma.
Martaba, daraja.
Yawa, akan wannan daraja ya ɗauki naira miliyan 30 ya bada komai da komai nasa.
To ba.
Kai, yanzu kuma yana so ya dawo da wannan kuɗaɗe wai. Da zarar ya rasa kuma ka san me ce, wayyo Allah. Wani lokacin kyalewa ko sarewa fa nasara ce. To amma a rayuwa me yafi faɗuwa da nasara? Ya ƙi bin shawara ta, sannan kuma kaga wannan auren.
San ba muna zuwa, zo ka ji. Kada ka bari su taba jin cewa an yi wa yata bai ko mana. Ai shi angon yana son da ne saboda wai ba ta taba soyayya ba.
Idan kuma ya sani bayan aure fa?
Idan ma ya sake ta, sai na kwamushe gaba ɗaya dukiyarsa a matsayin kuɗin saki.
Ya barka dai, sannunku.
Gaskiya kai dai mutumin nan ko gabaki ɗaya na karance kana da matuƙar basira.
Na sani kana jin ciwon aikin da kake yi a wajen bikin Fallabi ko?
Ina matuƙar son mahaifina. Ina matuƙar son sa, wanda ko sanda na je London zan yi karatun masters ina, nakan kira shi mai waya duk bayan awa ɗaya sai ka ce wata budurwata. Bayan mutuwarsa ban wani ji ciwo mai yawa ba. Wannan ba wani abu bane. Kowa ya yi kuka sanda ya mutu, amma ni a idona ko ɗigon hawaye ɗaya ban gani ba. Saboda idan dai ta hawayenka za a auna soyayyarka a gana yadda kake son mutum, to ko zan yi kuka har ƙarshen rayuwata, soyayyar da ke tsakanina da shi ba za ta taɓa aunuwa ba. Kuma wani lokacin sai na ji ni kamar irin mutumin nan mai matuƙar sanyin zuciya. Ba na da wani shauƙi a raina. Ina matuƙar son babana so na gaskiya. Amma duk da haka idan ina magana a kansa ba na jin wai irin zafin ciwon nan. Ki haƙuri.
A ganin su rashin baka da kowa ne yasa kake yin kuka. A gurinka kuma ko da yaushe yana gare ka. Ba buƙatar ka dinga kuka.
Na gode. Idan dai namiji ya kuka sai ki ga abin gaba ɗaya bai daɗin gani ba ko? Kina fa makara. Ba za ki zo shagalin nan ba ne?
Kai ba za ka zo ba?
Ba matsala ba ne don wani mashayi bai je ba. Amma wanda zai bada abin sha dole na sai na je. Sai mun haɗa can.
Yalla mai. Duk da kasancewa ka tsufa, me yasa gashin ka har yanzu baki ne?
In dai zaka shafa bakin fenti akan ka zai koma baki.
Haba.
A nan minti ɗaya da Allah zo kai, ba na baku labarin wani mutumi ba.
Mai daraja martaba ɗin nan. Yadda ka san kun balle mu haka martaba ta take lankwamewa. A kana ji? Da Allah ka ɗan yi mana bayanan hikima mana.
A kai me?
Me to a ciki? Mu je mana.
Kai ai muke so.
Je, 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 je.
Mu je mana, jika.
To amma.
Wani babban mai kuɗi daga cikin abokanai na yau ya min wata tambaya da safe. Wai wanne ne ya fi girma tsakanin riƙewa da kuma cikawa? Menene ya fi amfani a rayuwa tsakanin nasara da kuma faɗuwa? Da Rabana ya riƙe hannun Sita, sai Rama ya kashe shi, da ya cika mata hannu akalla da ya rayu. Kaura baya ci wasan ƙwallon kaɗi, sai suka faɗa a yaƙin Kurukshetra. Saboda faɗuwar tasu ne, muka kasance a raye kuma muke tare a nan muna shagali da farin ciki a yau. To, a wasu lokutan bayarwa ta fi riƙewa muhimmanci. Haka ma a wasu lokutan faɗuwa ta fi nasara.
Kai da Allah ku tafa masa. Wannan abu ya matuƙar burge ni.
Yalla bai, duk da kasancewar shi yaro ne amma ya faɗa daidai.
Idan kana son labarai a majami'a, dole fa sai ka ba da sadakar rufi tukunna.
Ya aka yi ne?
Kai, akan wani dalili da maka gayyace ni wannan banzan fatin haka da Allah? An sha binku.
Kai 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 kai, Samba, Samba, zo ka ji kai, gaskiya ba kai magana mai daɗi dan wa wannan na shagali ne sha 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 sha.
Samira! Ni fa bana shan barasa ba.
Ai ko yau sai ka sha ta.
Ke Subbalakshmi! Subbalakshmi kuma shine sunanta na asali yayi. Gaskiya fa sunan yayi daɗi. Subbalakshmi, dance with me.
Dance like there's no tomorrow. Well, I didn't see that coming.
Cocktail తాగిన కోతి నేను, నెక్ టై కట్టుకున్న కాకి నేను, కొంచెం లూజ్ కొంచెం టైట్ నేను, దారం తెంచుకున్న కైటు నేను, శనివారం రచ్చగున్న నైటు నేను, కొంచెం రాంగ్ కొంచెం రైట్ నేను. వేసే టకీలా మాహు ఒకేలా, రావే ఓ పిల్ల మే మజ్ను లైలా, అంతుంది వాళ్ళ సంథింగ్ అనేలా, రం పంచుకోలా ప్రపంచం వినేలా. Come to the party, Subbalakshmi. Welcome to the party, Abba touch me. Come to the party, Subbalakshmi. Welcome to the party, Abba touch me. Come to the party, Welcome to the party, Come to the party,
Subbalakshmi. Abba touch me.
Subbalakshmi.
Welcome to the party.
Abba touch me.
Neil Armstrong కాలు పెట్టిన మూన్ నీ నగుమోమా, ఆర్యభట్టు గారు గాని పెట్టిన జీరో నీ నడుమా, ఆఫ్రికన్ అడవుల్లో పెరిగిన అల్లరి అందం నువ్వా, ఆమ్స్టర్డాముల వెళ్ళి విరిసిన పువ్వుల నది నీ నవ్వా. Girls and boys, make some noise. I'm the best choice, like the Rolls Royce. Hello angels, try me once. మరొక్కసారి రాదుగా dears, ఇలాంటి chance. Come to the party, Subbalakshmi. Welcome to the party, Abba touch me. Come to the party, Subbalakshmi. Welcome to the party. Hey, touch me, huh? Come to the party.
Hey, Subbalakshmi.
Welcome to the party.
Abba touch me.
Come to the party.
Subbalakshmi.
Welcome to the party.
Abba touch me.
Yeah, yeah, yeah.
And chill, let's have some thrill. Hey, beautiful, you got the looks to kill. So rock till cool and rock and roll. Peggu వేసి సిగ్గు చంపుదాం, oh baby doll. Come to the party, Subbalakshmi. Welcome to the party, Abba to me. Come to the party, Subbalakshmi. Welcome to the party, Abba. Come to the party. Welcome to the party. Come to the party. Welcome to the party.
Ba za a yi wannan auren ba. Taurarinta ne a haka. Wata 3 da suka wuce ba aka soke wancan baikon. Yanzu kuma gashi aure ya zo bakin ido, amma an fasa. Kuma babu wanda zai iya yin wani abu.
Ya aka yi labai, me ya faru wai?
A gaskiya an rasa 200,000 da za a bada sadaki wanda zan zama amarya.
Sun kusa miliyan 1000 fa. Na tattare na sa akwati, amma dan wana ya ɗauka ya gudu da su.
Wawai yalla bai Ramam kake nufi?
Eh, har da wani mutunta shi yalla bai. Dangin angon kuma suna da matuƙar tsanani. Riguna ma sai dai a sa yan kamfanin Armani, alewa ma sai dai ya bangali, komai sai da suka yi mai doka.
To ki magana da Yogesh mana, ki yi ƙoƙarin fahimtar da shi.
Gaskiya Yogesh ba shi da matsala a kai, mahaifinsa ne. Ya ce idan har ba sadaki ba za a taɓa yin auren ba.
Angon ma cewa zai tafiya rabu da auren matukan ba karya masa alƙawari ko ɗaya ne.
Yanzu me zan yi?
Ka faɗa mai abin gaskiya kawai.
To ai dakatar da auren za su yi.
To ai kenan.
Kai wai kaya hauka ne?
Me yasa kake daga murya?
Me zan yi to? A matsayin ka na aboki ne tambayi shawara, wannan ita ce shawarar?
Okay. Lokacin da na faɗa maka gaskiya lamari wata 3 da suka wuce, me kai ne eh? Babu abin da kai.
Wancan babai ko ne kawai, wannan kuma aure ne fa.
To sai me? Nauyin giram 10 ne na zoben ɗaurin aure. Haka ma zaren ɗaurawar, shi kenan fa kawai.
Wannan fa ba magana gwal bace ko wani nauyi, maganar ahali ce da martaba.
Tawo.
Da Allah kai shiru yalla bai. Me yasa kake zargin yaka akan wannan abin to? Babana ya mutu ne a hatsarin mota, kuma ba yaka ce take tuka motar da ta kaɗe shi ba. Yayanka kuma ya zo ya sace maka kuɗi, kuma ba yaka ce ta tsara masa ya sace ba. Don haka daina ɗora mata wani laifin hatsari da aka yi ko kuma wata sata. In kai mata haka da wanne za ta ji to? Kuskure ne. Yalla bai, idan da a ce baka sa'a ce da ita ba za ka tsaya sanye da wannan riga kuma kana tsaye kana magana a cikin AC a wannan ɗakin ba. Ka bani awa 2 kawai. Zan nemo inda Ramani yake kuma na dawo da shi.
An kuma kasa da shi fa.
To a shawarar ka ta raba aure tana nan ko ba ka ba? Sai ku raba shi.
A zan iya zuwa tare da ku?
Eh to, na wanda suke son auren da wanda suke son dakatar da shi, amma na ga wanda suke son cika shi, sai ki zo mu je ai. To wai na za mu gan shi ne.
Jahirin tsohon ba zai iya rayuwa ba barasa ba.
Kuma sai ya zo nan gudun kuma da maƙudan kuɗaɗe?
Na tabbatar da cewa yana nan. So yake ga an dakatar da auren. Barka, da Allah ka ga wannan nan hoton? Ina ai labai. Barka, da Allah ka ga wannan nan hoton?
Eh to, na gan shi ta can hanya yabi, ta can.
Ina wai?
Can ba na ce ma.
Ina tunanin siga na ya fara sauka, kuma ban ciwo da ƙwayata ba.
Ya dai na mutane suna fito min biyu. Ya zama min dole fa sai na kwalbe. Dole na samar ko rabin kwalba ne. Malama Subalakshmi, kayan sawa ne da zaki ta kalla shine fa wanda muke nema. Me yasa ba ki riƙe shi ba ko ki
To akan me zaka tashi hankalinka? Ba dai mun riga mun gan shi ba, mu je mu kwamusho shi mu da shi kawai, ko ba gaba ne ba. Ba mu da wani zabi ma da za mu tsaya muna yi a kansa. A wani abu ka yanke ne?
Idan siga na ya sauka ba na ganewa, kuma har tsawon yaushe ne zan daina ganewa?
Zan riƙe shi ne ka ƙyale shi.
Ah, wannan shine lokaci na farko. Kai, fecewa mai yake. Kaga ɗan hengiya.
Kai, ta yaya kai kuma kuka zagayo da sauri haka?
Eh, ba ka ce ba, shine mu ma muka zagayo.
Ah, maza ka bani jakan nan. Ba zan bayan ba. A kai kai, idan fa kada kenan zan mutu, wallahi shi ka zan. Ina da ɗan da zai tsaya ya ji min da wannan al'amari. Abin da za a yi kusai tota da shi. Kan yaro ungwana.
To, to mana!
Kai. Ke kana ki je ba, ke na ka na ce miki, ke da ka ba. Wayo.
Ke Samira, maza ki ɗauke kan nan ki gudu, ki zo ki ɗauka mana, maza ki ɗauka ki gudu.
Hello? Hey!
Kai malam, akan waya kwalli ɗaya shi da kake ta wannan jajircewar? Ba kan wani ba.
La ilaha illallah.
Ba kuka zaki ba, kaddara zaki ɗauka.
Amma ka tabbatar da ya mutu.
Assalamu alaikum.
Ashe dama yaudara ta kika yi? Kika sa na zuba wa yaron nan guba a abinci ya ci domin ya mutu. Gashi nan yanzu bai mutu ba, sai ma lafiya da ya ƙara.
Ɗana Mahmud zaki kashe? Lalle na yadda ni ma zaki iya kashe.
Ni maganar da hankali zai ɗauka.
Ki yi min gwari-gwari yadda zan gane.
Kin san zan zo gidan nan ne a banza kuma na koma a wofi.
In the face of an obstacle which is impossible to overcome, stubbornness, rudeness, hard-headedness, and incredulity is stupid. The glittering danger.
Ka san an ce baƙonka annabinka.
Na rasa wace irin kafiyar tsiya ce da ke yarinyar nan.
Ba zan iya auren Mahmud ba, saboda ni ina da mijin da zan aura.
Ni ban taɓa santa ba, kuma ba zan taɓa santa ba.
Spoilt brats contract a habit of annoying quite wantonly those who have charge of them, and seem to measure their own sense of well-being not by what they do, but by the degree of reaction they can cause.
Laya.
Mai laya. Ga mai laya, mutumin mai zamani. Ga mai laya.
Ga mai zamani.
Mu zuba mu gani, wando da gani, murya mahaɗin sauti. Hanta da jini, wane da kane, ɗango ajiyar baiti. Nuni da tuni, tsauni tsanani, mota ta biyo titi. Launi da rini, sani da sani, layi ya tsaya sai ji.
Mutumin mai zamani.
Ku faɗawa mai laya. Tsari da ƙari, gori da guri, ba na sha'awar tsamiya. Shuri da shiri, tari da tiri, ɗinki asalin duniya. Jari da iri, buri ya buri, kyawu ya rufe muniya. Tsari da tsari, ɗori da diri, nisan da take kai niya. Mai laya.
Shahararren kamfanin nan naku mai suna Sultan Film Factory su ne suka takarkare suka kawo muku fim ɗin da suke da tabbacin ya fi waɗanda suka kawo muku a baya.
Mai laya.
Baka ɗaya daga cikin irin mutanen da bacci zai ƙaurace wa idansu, musamman ma a daidai wannan lokacin da ake ciki.
Ba bacci bane ƙaurace ni, ni na ƙaurace wa bacci.
Mai laya.
Shiryawa Abba Kabugawa, ɗaukar nauyi Sultan Film Factory. Ba da umarni Husaini Ali Muhammad.
Mai laya.
Yana nan, yana nan, yana nan, yana nan, yana nan.
Da na shigo agogon bango na fara harba, sai matarsa ta taho da gudu daga cikin ɗaki. Mai gida, na danna mata albarka, ta fara kasa ta neman hayaniya, na ƙara mata, na ƙara ƙara mata. Sai ɗan seto yana baba, na sa mai, na ƙara kalle shi. Sai waye? Sai na ƙara na harbe shi, shi ma sai na galma mai. Na tura kuka fito min da yasa, na danna mata, na ƙara mata, na ƙara mata. Sai ina, sai ina. Wancan ɗakin, wancan ɗakin da yake kallo na.
Shahararren kamfanin nan naku mai suna Sultan Film Factory tare da haɗin gwiwar Amfara Multimedia.
Su ne suka takarkare suka kawo muku wani hamshakin fim mai suna Fawwas.
Na kawo gaisuwa ta gun ogana, ka zamo min inuwa ta banjin rana, ka cire ciwon ruhina, ka maye gurbin dangina, ka haskaka zamanina, ka zamanta malamina, sanadiyar ka ne na raye, ba zan manta ba, dole ne in je ƙasa in kawo gaisuwa gun sarki Fawas. Fawas.
Haba, an gaya miki kuɗin haƙo sake?
Me a ciki dan an ci kuɗi?
Da kuɗi da mata suna iya canza wa mutum tunani ya yi abin da ba taɓa tunani ba.
Mal nawa ne sauran kuɗi na da ya ragu a wurin? Wannan wace irin magana ne? Dai na faɗin wannan.
Ina so ka gaya min wane ne shi.
Gaskiya ni ma ban san shi ba.
Kada fa ka ce za ka yi min ƙarya.
Waye ce ki buɗan min jaka ki ɗauki kuɗi? Sa'ar ki ce ni?
Saboda ina buƙatan kuɗin kuma na san inda kuɗin suke, sannan kuma ina da damar da zan ɗauke su.
Wace ce ita da har zaka iya ba da rayuwarka a kanta? Me alaƙa ka da ita?
Ina kallon ka ne saboda ina son ka.
Ni kuma ina kallon ki ne saboda bana so na rasa.
Kina nema ki kashe kanki akan ɗan talaka banza a banza, na ruwanki da shi.
Abba, ɗan talaka shine farin cikin 'yarka.
Dan me zaka shigo gidana ka cikin dare ka ce an yi maka tambayar? Ta ina ka shigo?
Sai ka tambaye ni me na zo yi.
Me ka zo yi? Yaro, dan la ilaha illallah, kan me haka da kai? Dan Allah, dan annabi, ka tsaya ka fahimce ni.
Antita ta yi tambaya, kawuna sai ka bada amsa.
Wani ne yana da kamala kuma gasa zuciya ta yi daɗi.
Kuma gashi da karko na musamman ƙarfi kuma kowa ya shaida.
Ya kasance mai nasara tun da kamar dokin tsere babba.
To kawu, gaya min waye?
Ba kowa bane sai Singleton Ranjit Smart.
Singleton Smart.
Singiletai na Ranjit Smart muna da su kala-kala domin ire-iren bukatunku. Kuma muna da su girma-girma yadda kowa zai samu daidai da jikinsa. Muna da singileti masu hannu, muna da marasa hannu, muna da na yara, muna kuma da na manya. Kai abin dai sai yadda ka zaɓa, kuma duka-duka akan farashi mai rahusan gaske. Singiletin Ranjit Smart, nagarta 10 singileti ɗaya. Za a iya samun singiletan Ranjit Smart a shaguna da kantuna da kasuwanni gaba ɗaya. Nagarta 10 singileti ɗaya. Singiletin Ranjit Smart shine zaɓi na kowa.
Singleton Smart.
Ka ci gaba da kulawa da komai kawai. Ba komai yaro na. Ba komai yayi. Yanayin da na shiga ɗazun nan, za ka iya mun dariya idan da ka so. Amma sai baka yi amfani da wannan damar ba. Sai da kai ƙoƙari ma kaga ka share mana hawaye ka mai da mu yan adam. Dama babban mutum ya cancanci babban ɗayirinka.
Baka ji ba. A gaskiya na aikata babban kuskure. Ka zo, ka ɗauke ni kawai.
A'a, a'a, a'a.
Pallavi, Yogesh shine fa wanda ya fi dacewa da ke. Kin gane ai. Ba wai zan ce miki a'a bane saboda a baya kin ki karɓa ta. To kawai dai na san zai fi baki kulawa, kin gane ai. Kin ga kuma wannan shine tsarin aure na farko da na fara yi. Idan amarya kuma ta ce za ta yi irin wannan abun, kin ga dai a haka dai abun ba zai taɓa yin daɗin gani ba. Ya kika ce? Ban san wani irin yanayi muke shiga idan muna so yarinya ta zama mallakin mu ba. To amma kuma muka je ga yarinya ta ce mana a'a. Idan ta dawo daga baya soyayya ce take ƙara girmama. A yayin da Pallavi ta zo ta ajiye min zoben baikon mu ta ce gaba ɗaya da ni da ita yanzu mun rabu. Ni.
Ni dai na san cewa saboda babana ya rasu ne, kuma sannan gidan sai da yake da shi an karɓe shi, ya zama na bana da komai, na dawo sifili. Gashi yanzu da baya nan, kuma dai na ƙara rasa wannan gidan nasa, na tabbata sifili ɗin. Bana da komai, na zamo sifili kan jaki. Shikenan to ai ba komai. Rayuwa ce.
Ina da ciwon siga. Ina fama da ciwon siga tun ina ƴar ƙaramar yarinya. Wannan abin da kaga ina sha ba ƙwaya ba ce. Ina sha ne saboda magani. Babu wanda ya san wannan. Face mutanen da nake so, su kaɗai ne suke sani.
Ah, kina nufin?
Ina nufin mutanen da nake jin wata alaƙa ta kusa tsakanina da su.
Aha.
A zahiri idan muka yi aure kuma muka haifi 'ya'ya, idan ka yarfa ni ina da wannan cutar, abin zai fi.
'Ya'ya kuma?
Wannan shine aure. Bari in je in yi kwalliya.
To, to, to.
ఓ శీతాకాలం సూర్యుల్లాగా కొంచెం కొంచెం చూస్తావే, సూటిగా తాకే చూపులతోటి గుచ్చేయొచ్చుగా. వేసవి కాలం గాలుల్లాగా కొంచెం కొంచెం వీస్తావే, తరుమే తుంటరి తుఫానులాగా చుట్టయొచ్చుగా. వర్షాకాలం మబ్బుల్లాగా కొంచెం వస్తావే, సాయంకాలం సరదాలాగా మొత్తంగా రావే. కనులకు కలలు, వయసుకి వలలు, విసిరిన మగువ మనసుకి దొరకవే. శీతాకాలం సూర్యుల్లాగా కొంచెం కొంచెం చూస్తావే, సూటిగా తాకే చూపులతోటి గుచ్చేయొచ్చుగా. వేసవి కాలం గాలుల్లాగా కొంచెం కొంచెం వీస్తావే, తరుమే తుంటరి తుఫానులాగా చుట్టయొచ్చుగా.
It's love when you feel hot in the cold. It's love when you never ever get old. It's love when it's just you and me. Yeah, get closer and hold me.
పగలేదో రాత్రేదో తెలిసి తెలియక నేను మెలకువలో కలగంటూ సతమతమే అవుతున్నాను. ఎరుపేదో నలుపేదో కలరే తెలియక కన్ను రంగులు తగ్గిన రెయిన్బోలా కన్ఫ్యూషన్లో ఉన్నాను. అమ్మాయంటూ బీటే కొడుతూ సినిమా హీరోలా తిరిగానే తిరిగానే, డార్లింగ్ అంటూ every night flood light వేసి వెతికానే వెతికానే, కనులకు కలలు వయసుకి వలలు విసిరిన మగువ మనసుకి దొరకవే. శీతాకాలం సూర్యుల్లాగా కొంచెం కొంచెం చూస్తావే, సూటిగా తాకే చూపులతోటి గుచ్చేయొచ్చుగా.
When I see you, I start hearing violins right there in the middle of the silence, with the rest of the melody slowly fading in. Baby, you're my symphony in all sense.
గుండెల్లో మాటల్ని నీకెట్టా చెప్పాలంటూ ఏవేవో పాటల్లో రెఫరెన్స్ ఏదో వెతికాను. వెన్నెల్లో కూర్చుంటే ఏముందనుకున్నాను, నువ్వు వచ్చి కలిసాకే డిఫరెన్స్ ఏదో చూసాను. గర్ల్ ఫ్రెండ్ అంటూ హమ్మింగ్ చేస్తూ I love you చెబుతూ తిరిగానే తిరిగానే, జాబిలి నువ్వు, కౌగిలి నేను, లైఫ్ టైం నీతోనే ఉంటానే ఉంటానే. కనులకు కలలు, వయసుకి వలలు, విసిరిన మగువ మనసుకి దొరకవే. శీతాకాలం సూర్యుల్లాగా కొంచెం కొంచెం చూస్తావే, సూటిగా తాకే చూపులతోటి గుచ్చేయొచ్చుగా. వేసవి కాలం గాలుల్లాగా కొంచెం కొంచెం వేస్తావే, తరిమే తుంటరి తుఫానులాగా చుట్టేయొచ్చుగా.
The sun rises and then it sets, but something new happened the day we met. They both seemed to be happening at the same time. I knew I had to make you mine.
A sako da kayan gaba ɗayan su ƙasa.
Yaro.
An kawo? Me wannan? Ceki ne yayi. Yalla bai, lakh 15 ne, amma kuma yanzu na ga ka rubuta lakh 10 a jiki kawai.
Baka ƙari ma ba zai wadatar ba, yaro.
Yalla bai, ba zan karɓi wannan ba, ba zan karɓa ba.
Ba wai kuɗin aiki ba ne, martabawa ce gare ka. Dan Allah.
Wannan mutumin da ya so ya bani yasa na aura kuma shine wanda ya biya wa Sweetie kuɗin makaranta.
Za mu yi aure?
Baki yi tunanin akwai ina ba sai akan hanya?
Lokacin farko da ka ganni da sigari, sai ka nemi yarfa ni a wajen bikin ko? Sai ka fara sona bayan na faɗa ma ina da ciwon siga. Idan har kana tsammanin wata soyayya, kai magana akan aure. Ka zo gida mu tattauna.
Ke? Ba kin gaya min yanzu ba? Eh?
Haka ne. Sai gaba da abu mai kyau akan abu mai mahimmanci.
Aha.
Ka yi tunaninka ga baki ɗaya ka zo gobe.
Ki bani dogon lokaci, Subbalakshmi. Ah!
Samira.
To ai hi kenan, Madam Samira.
Wai yaushe za ka zo ne?
Gosulan hanya ne tare ni, zan ɗauki awa 2 kafin na zo. Babanki kuwa zai iya jira har zuwa lokacin da sarkinsa zai zo?
Shikenan.
To ki sasa su jira kawai. Hello. Kin yi mamaki ne eh, Super Lakshmi garu?
Hannu yi fushi fa. A nan.
In ki kai mana biya yan yara yanzu nan zan zane ki anan.
Wannan ta wace?
Idan kika takura min yanzu zan yi amfani da wannan na sheke ki.
Yanzu nan mahaifana za su sauko ku yi magana.
Eh, ki ce kin faɗa wa soyayya wannan mutum.
Ni da nake tsere da shi kamar da Musa mai jinyawa ta gani, yau kuma me yasa na kawo kaina gidansa?
Na hana ma wani ɗauki ƴarsa ya bashi ita a matsayin aure. Ne kuma sai ɗauki tawan bashi?
Ai ban san cewa Mira ita ɗin yaka bace. Da ce ai na sani.
Eh to na sani ai.
Anan mutumin kirki ne baba. Ya ba da komai nasu ne domin martaba darajar mahaifinsa.
Babu fa wani abu da zaki samu daga gare shi.
Ba wai iya ni ba kawai. Fallabi ma aurensu take sanyi.
Ni abin da na kasa ganewa ma shine wai akan mai matalauci yake neman bibi a halina ne eh? To amma baka sani shine mutum wanda yake da kuɗi zai iya siyan motoci da dama masu kyau kuma da manyan gidaje.
Sannan ya mai da bangwayen gidansa kamar haka.
Kamar kofi ya fashe a wancan ɗakin ko? Maza ki ce wa mamaki da dai ta share kin ji? A me ma muke?
Me yasa baka son shi ne eh baba? Na kasa ganewa.
Babu ruwa na ko da a ce yana shan giya da kuma taba. Sai mu iya tura shi gurin da za a iya magance masa abubuwan da yake. Sai dai wannan mummunar ɗabi'a tashi ba za a magance ta ba.
Wace ɗabi'a?
Ya dinga sawa wasu suna jin wani abu na kirki a kansa. Mutane masu irin wannan halayya suka rasa komai su dawo fakirai kamar karna da maharbata.
Samira, ina iya maganin matsalolina, to amma kuma ba zan iya faɗa da babanki ba. Idan kina buƙata ta ki taho tare da ni, ni kuma zan karɓe ki yanzu.
Abu mai kyau, ba wanda zai ci gaba da ganin kimar mahaifinka bayan ya riga da ya sheke yana fata ka gane. Kuma fa za ka iya mallakar ta amma sai idan mahaifinka yana raye. Ita wannan daraja da kake ji a gaskiya ba kai baka da wannan daraja yanzu. Ban sani ba shin ka sani ko baka sani ba, amma abin da kake yi cuta ce.
Idan da ce zan samu wata lafiyayyar wuƙa mai kyau a gare ni, da sai na sheƙe wannan mutumin ni akan magarkama. Ka faɗa da mutuntawa. Mahaifinka, ina so ka yi tagwayen tunani akan abubuwan da zaka faɗa a kansa.
Na ɓata kwanaki da dama ina tunani akan mahaifinka kawai fa. Ta yaya cikin sauƙi zai iya cuta ta ne eh?
Ya taimaki jama'a da yawa, amma bai taɓa cutar wani ba.
నేను ప్రూఫ్ లేకుండా ఏది మాట్లాడను.
Wannan fili ne wanda mahaifinka ya saida mini shi daga miliyan 10 yanzu ya dawo miliyan 5. Sai dai kuma takardun gaske filin suna hannun wani washi da Baraj. Sai ya ɗauki marasa kyan ya damƙa sa a hannuna. Sannan kuma bayan haka, lokacin da muke ciniki a kan wannan guri, ka san me ya faru? Mahaifinka sheƙe waye. Dalilin zuwa na gidan kuma shine a damun da takarduna sannan da kuɗaɗe na.
Mutumin da yake biyan kuɗin jirgin sama yake zirga-zirga don babana ya mutu. To me yasa wannan mutumin bayan baban nawa ya mutu ya zo gani na? Yanzu shine wanda yake faɗan wannan magana, na fuskanci komai.
Sai dai ka mallake komai da komai kamar wani sarki Harishandira. Bai ajiye wa kowa sai ya sa sa cikin wani banzan kasuwanci. Yanzu ka faɗa min, mahaifinka mutumin kirki ne da ya saida min wannan, ko kuma ni ne mutumin kirki da mu tambayi kuɗaɗe na ba? Ka je tsara kasuwanci za ka yi ko kuma ci gaba da tsara aure. Ni dai ban damu da wata daraja ba. Duk wanda yake bin mahaifin ku bashi, kun riga da kun biya shi, ko ba haka ba? To ni ma yanzu na da kansa. Za ku bani kuɗi na? Za ka bani? Za ka bani ne?
Zan biya ka kuɗaɗenka. Zan baka takardun wannan filayen nasa.
Wai da gaske kake magana? Ka san inda wayannan takardu suke kuwa? Suna hannun da Baraji Naidu. Ba wai mutum ne mai sa fararen kaya mai magana a hankali ba. Shi ɗin ya kasance jagoran ƙauyuka guda 21. Mai mulkan mutane 5,000. Mamallakin sojoji 600. Idan kowane mutum yana da yatsu biyar, to shi shida gare shi. Na shidan kuma ya kasance shine makaminsa. Ko da tsuntsu baya tserewa daga cikin garin ba tare da izininsa ba. Ta ya kake tunanin zaka iya so wayannan takardu da gurinsa, eh?
Duk da cewa Rabana kawuna 10 gare shi. To amma ya kai bai san lankini ne ya rufe masa ƙofa ba. Wataƙila ban san adireshin inda filayen suke ba. To amma na tabbata abin bauta Anjaniya ko da yaushe zai zo zuwa gare ni. Zan samu wayannan takardun.
Sati 4 da suka wuce, banki sun zo sun yi min magana kan wannan guri. Bayan nan zaka kawo shi?
Zan kawo shi.
Wata ɗaya kawai.
Yau muna 21 ga wata. 20 ga watan da zai kama zan kawo. Da ƙarfe 12 na safe. Kafin ƙarfe 12 na ranar nema alƙawarin zan kama gaba ɗaya takardun.
Idan ka yaka zan faɗa gaban ƙafafunka, sannan kuma na alƙawarin zan aura ma 'yata.
Ina so ne ka je gaban hoton mahaifina. Sannan ka ce masa ya haƙuri. Yalla bai, kada ka zaci kuskure ne da faɗin haka. Ka yi nasarar dawo da matarka baya da haɗi da fasa kofuna. Ina so ka fasa wannan bangon.
Babanka a ƙaramin farashi ya sai da wajen, kuma ya yarda da wanda ya siyarwa, kuma babanka bai da wani abu da ya fi shi. To amma ya zaka idan yi mummunan tunani akan babanka?
To ni me zan yi idan yayi tunanin? Me ma kake faɗa ne wai? A? Ka san fa karo 300 aka sai gidanmu kuma ta ƙare. Kuma kare ya zike ta zo mana, ko ba ka ba?
Kaga wannan takardun gidanku ne kuma ka sa a cikin sauƙi. Kaga wayannan takardun suna wajen wani ne, ta yaya ne zaka same su a wajensa? Kowa ya san cewa babanka mutumin kirki ne. Ka san mutum ɗaya ne, sannan kuma ka san cewar faida san ba su ba rawo. Na san fa idan yi mummunan magana akan mahaifinka, kaga ku zuwanka wajen nan zai haifar da matsala.
Kada ka manta abin bauta Rama ya karya ƙofar gidan wanda ya mummunan magana akan Sita. Tun daga wannan lokacin labarin kusha suka ɗauke shi abin bauta, har kawo yanzu kowa ya ɗauke shi abin bauta. Dan daga cikin mutum 100, mutum 99 sun ce babana mutumin kirki ne, wannan kaɗai bai wadatar ba. Dole sai wannan mutum ɗayan shi ma ya ciki. Ko sama da mutum 100 da suke kasuwanci a ƙarƙashin Faida san ba su barawa ba sa iya gane muryarsa, to ni kuma ni ɗin nan zan iya gano ta. Ka gaya min wata shawara da tafi wadda na bayar, kuma dole sai na cika abin da nake so ne.
Kaga dakata dakatan gama wani abu. Na san wani sirikin Debraj, shi ɗin makwabcina ne a wannan yankin. Zan yi magana da shi, zan gaya masa cewa akwai wanda za su yi wannan wajen. Shi kuma zai shirya takardun. Idan ya gama haɗa takardu masu kyan, sai ku kwamuso su, sai ku sa masa marasa kyan. Kai da no kallo na kama kaman.
Wayannan su ne marasa kyan, idan kun je sai ku samu su, sai ku karɓo masu.
Haka na nufin cuta.
Bai kamata mai cuta ba, wayannan takardun bogi ne, mu je kawai. Ka je mu je.
Matsa. Drama Razu ya faɗa maka ƙarya yadda aka yi wannan faɗan. Sannan ka sani idan kai ƙaramin kuskure darajar mahaifinka ka taɓa. Ina yi ma misalin abin da na sani ne kawai. Ban san wani abu da zan gaya ma da ya wuce wannan ba. Ka gaya min me ya zama wai da ya fi wannan to, ko sai na taɓa gaba ka ne? In ba shi takardun ne?
Ba shi.
Karɓi nan. Maza ku tafi tare da shi.
Zai je Bangkok ne kuma ni ina nufin muna tare da shi kaga.
Ah, me yasa kake so ka ajiye wancan aikin naka ka samu sabo?
In nan shiru ne tunanin alfahari ne. Eh to kawai ne.
Wai ahalin Satya Murti din?
Eh.
Ahali ne fa na kirki.
Ne ma
To idan da ka gaza aikin yi da ahali na kirki irin waɗannan, me za ka iya yi a nan? Ware da Allah, maza ga takardunka. Je ka mana. Tabi.
Me yasa kake so ka bar wani aikin naka ka tafi wani?
Ban shiga matsala na ce a cire ni. Saboda ina son haɓaka kasuwanci na ne na samu wani aikin.
Kana tare da wannan kyakkyawan halin kuma baka tafi ka je na ka zauna tare da su ba, kuma ga sana yadda da kai anan? Maza ka miƙe ka yi hannun dama.
Daga can gurin ɗan fa nake.
To waye ka fice?
Oh. Oh, kai, ah, wai wai, daga ta baran ajiye ma ko? Ka daina wannan tafin fa, yana ɗan razana ni.
Yaya batun aikin naka yake, Faram?
Kawai masifa. Don inda na je gurin aikin ma, kafin ma na faɗa sai a ce an sheƙe ni. Cikin haka ban ringa tambaya. Na neman aiki akan bikin Fallabi. Amma kuma wurin Samira wani guri ma za mu je?
Radiyar Party.
Wani party din?
Wayan ce ma party.
Eh, party za mu je. Wannan wata irin matsala 'yan Tamil ce haka.
To yanzu nan ko za kuwa ka sauka ƙasa.
Sai kuma me?
Ko kana son wani abu?
Oh, ina? Eh to abun kusan hakan ne. Na ko farin ciki babu a bikin fa. Mutum kamar ne ya bai taba samu ba ma. Eh, ma mu je wai ko.
Kaga bara dai mu ƙarasa wannan yankin.
Wannan yayi?
Kaga canja shi.
Okay.
Dakata.
A dakata?
Bacci zan yi.
Sai ga ɓangare yayi.
Fasinjojin Radiapati sauko mun ƙaraso.
Ko ta mai lasi wannan. Inda ba mu zo ƙauyen bayan asibiti za a zarshe kawai.
Faram, gaskiya wannan ba mota bace, jaki ne.
Ga baki ne wani irin zama ake yi. Kan kan kai!
To kuma me ya faru da wannan hanya kai awo?
Shanƙe me ke sanyi. Wannan icen da ka ɗauka kuma fa.
Baba, Zan dan iya ɗaukan wannan?
Ya dai? Babu komai yaro.
Kaga ɗan riƙe min. Yawa to ina zuwa.
Za su tsaya ba ko da sun ga alama, kuma sai su tsaya akan wannan eh?
Idan ma wannan kaso 99 cikin 100 ba za su tsaya ba, amma yanzu kuma wasu za su tsaya. Ko da mutum ɗaya ne ya tsaya wannan ma kada ya wadatar mun. Ina tsoron wani ya zo da babur ko kuma da mota ya haɗari a tsakiyar wannan hanya. Saboda yawancin ahalina suna bin nan gurin.
Ka zo ka kafe ice da wani abu a nan gurin har yaushe zai iya tsayawa?
Idan ka sake ka karya wannan sandar, da fara sai na fara cire ma haƙori. Sannan kuma cire maka kai. Tauran Allah. Haka gidaje biyan nan da na gansu iri ɗaya. Wanne ne gidan Debraj kuma wanne ne gidan sarkinsa?
To wai me dan uwanka ma yace? Ba ta yi gida mai lamba 6 ba?
Eh ƙwarai ƙwarai mai lamba 6 ko? Mu je to.
Eh to gashi mun zo aure sai dai ba faɗa mana sunan amaryar ba. Ina nufin dan uwanka bai faɗa mana sunan amaryar ba. Kai, amma fa ya cuce ka. Ko kaɗan na lura baya so ka zo nan gurin. Sai dai ina jin cikin bai tabbas ko dai na 9 ko kuma dai na 6.
To kenan Faram wanne ne wanda zamu zaba?
Kaga wannan? Yawa. Wannan ruwan ma zai tabbatar mana da cewa na 9 ne.
Komai to dai iri ɗaya ne amma
Za ka rasa abubuwa da dama idan ka cike wannan tunanin. Allah mu je ko?
To ya kula gidan yake, bari mu ga.
Wa kuke nema?
Muna neman da baraji ne.
Oh, nan ne ai, ku shigo, ku shigo kawai.
Wallahi gidan ne.
To ai na ga a ƙofar gidan lamba na 9 aka sako. Ya ce mana dai mutanen gidan ga yadda suke, amma ƙofar gidan kuma babba ce.
Ka ƙofofin yadda ka san na gurin bauta, haka ma magarkama take da girma irin wannan. Gaskiya wannan fa babban gida ne inda baka tunani.
Wallahi gidan yana nasar kanmu.
To shikenan ni zan tafi. Ka san na faɗa ma wasu yara za su zo daga Hyderabad.
Yaran za su zo daga Hyderabad.
Ah, ha, mun gode fa ma. Yawa shi wannan.
Barka da yalla bai. Mun zo ne daga Hyderabad. Badiram ne ya bamu gaba ɗaya bayanan nan gidan. Da ko wani fili a garin nan mai eka 8,000.
Ta ya zai fahimta kenan? Yalla bai, na san ka san wani washi faida Sambasi ba rawo. Shi nan babban nan kasuwa ne kuma an san shi sosai.
Babana ne wanda ya siya masa da wannan fili, sannan kuma sirikinsa Debraj shi kuma ya karɓe wannan filin daga.
Wani ya rage kwatanta mai shine cikin girmamawa. Ka yi amfani da kalmomin Turanci kawai. Ana kiran shi da Grabit. Ya saka sunansa a jikin filin, amma kuma ta bayan fage ba mallakinsa ba ne.
Kai Faram, kada ka yi magana mummuna akan mutanen da ba san mecece alaƙa mu ba, ka gani abin ne ma zai dan taba ni kaji. Kaga shi faida mutumin kirki ne, ba zai fahimci ta wannan yaren naka da kake magana ba. Ka gane ai.
Yalla bai, na lura kana buƙatar ƙarin bayani ko? To an yi ki da Me zai hana ka faɗa wa sirikinka wannan guri na siyarwa ne?
To ai kenan, babu komai.
Sannan ka bashi wayannan takardu, duk abin da zai aikata daga baya kenan. Shi sai ya ajiye wayannan takardu a nan gurin, mu kuma sai ya bamu original copy din mu kai sa Hyderabad. Ko ba gaba, ya kaza wannan basira.
A ya haƙuri, na dan ciro yanzu sunan wannan sarkin naka wai shi da Braj, sannan kai ne na ɗan manta sunanka, amma ka yi haƙuri.
Wai me sunan ka, yalla mai?
Bayan shiru ne na lokaci da dama, wannan abu ya bani dariya fa da bara jihu.
Badram gaskiya ya faɗi gaskiya. Gida mai lamba 9 shine na Debraj, na 6 kuma shine na sarkinsa.
Shin da kwai wani mutumi da zai je Turubati ya tambayi majami'ar Bankatesh?
Ina, babu.
Me yasa?
Saboda kowa ya riga da ya san guri sosai.
To abin da ya kaga shine mutanen da suka sanna a nan kare ba su wadatar ba. Dole sai 'yan Hyderabad masu sanni. In ba ka ba, mutane za su dinga an mana da sinkin rainin hankali. Ya zama dole sai an san mu. Ba zan yi jira na samu ɗaukaka a matsayin mutumin kirki ba. Amma idan na shege mutane zan samu ɗaukaka? Kai! Wato gidana za ku shigo ku ce za ku kwamushe min dukiya? Na nutsa ma wannan abu a cikin wuyanka na rataye ka a bango.
Ina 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 ina.
A kan haka ku koyo tafiya mai nisa haka, da kun ba da mun aida na tura muku da kaina. Kai, to ya aka yi? Sannan kuma na nika kasusuwan ka da amfani da su kamar takin gona. Sha sha sha. Ka fahimta? Kun kira na waya ai. Zan tura muku da wuri. In ba gaba sai ku ce masa ya zo wuri na. Ya ma sunansa?
Ha, sunansa kai menene ma sunansa? Ka faɗa min mana.
Har yanzu bai daina bibiyar filina ba? Filina ne ba. Na gaya ma.
Yalla bai,
Na wani kuma na wani ba zan tura ba, ka gane.
Haƙuri. Yalla bai, yalla bai, kada ka mazan komai bai.
Dan wa, ai kawai kai dai kawai kada ka damu. Lalle ku yaran kirki ne. Kun zo daga guri mai nisa, nan kuma ai gidanmu ne. Ai zan tsaya muku.
Sai ya canza fuska farin ciki, daga baya kuma ya dawo ta bakin ciki, wannan ne dan abu ne.
Yaran kirki ba. Kai, hakun yi ku ce za ku so ku wani bibi fili na ye? Sai na shege ka.
Madam.
Yaran kirki.
Kawo wannan.
Daga ina ka zo ne?
Eh, na zo ne daga Hyderabad.
Oh.
Za mu yi wani babban aiki ne tare da Yallaɓai.
Ha, ne ma zan iya zuwa.
Kun ci abinci?
Eh, mun ci abinci a hotel.
Hotel?
Eh, a cikin kwanaki 10 da zamu yi a nan garin, zamu yi kwana 5 ko 7 a cikin nan gidan dai.
Ka zauna har tsawon lokacin da kake so, ni kuma zan dinga baku abinci.
Mun gode, madam.
Abinci kuma?
Kada ka ji tsoro. In tana nan ba zai iya mana komai ba. Kaga gama ɗayan mu muna nan, yar uwa ma tana nan a matsayin mai bamu kariya.
Gobala. Daga bai da yarsa zuwa matarsa ina buƙatar kowa gobe da yamma. Dole a kawo su zuwa yamma.
To labai.
ఏ వచ్చాడు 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 ఊరికి వీడే మునగాడు. ఓ ఇనుముతో కొమ్ము ఏనుగు దంతో నూరి చేసిన దొరవీడు.
నెత్తురు తీర్చే దాహం దాహం, కత్తులు మోసే మోహం మోహం, ఎత్తులు వేసే వ్యూహం వ్యూహం, శత్రువు చావే లక్ష్యం లక్ష్యం.
ఏ వచ్చాడు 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 ఊరికి వీడే
Kai kai wallahi na ku ƙyale su mana, me haka?
ఇనుము కొమ్ము ఏనుగు చేసిన దొరవీడు.
Kai me haka wai kai ku bari.
ఏ వెంకడు చేసిన సంకటి అంటే ప్రాణోడిస్తాడు. యహ వంకర టింకర యాషాలేస్తే పేగులు కోస్తాడు. ఏ గందరగోళం గొడవలు చేస్తే కత్తే చూస్తాడు. అరే వందల మందిని నీడకి చేర్చే చెట్టై కావలి కాస్తాడు. ఎదురొచ్చినోడంటూ లేడు, ఎదిరించేవాడు ఇంకో రాడు. కన్నెత్తి చూస్తేనే కత్తెత్తి పైకొచ్చి తగరిచ్చిపోతాడు వీడు. కడతాడు కస్సా పంచే, వీడు కొడితే హైలైట్ అంటే ఊపిరి పీల్చే ఊరికి మొత్తం ఈడే పెట్టని కంచె. కట్టెలు కొట్టే గొడ్డలిలాగా కస్సుమంటాడు. మరి మెట్టలు పెట్టిన పెళ్ళ ముందర మెత్తగుంటాడు. అరే చెట్టుని పుట్టని మట్టిని గుట్టని చుట్టంలాగే చూస్తాడు. వచ్చాడు ఏ వచ్చాడు.
A nan.
Daga ganin shi kin tafi kina wani faman miƙa wuya. Ko kaɗan bana son ganin hakan.
Za ku ga mai gida gobe, ku je ku kwanta a ɗakin can.
Na gode. A wancan lokacin iya ni matsalar take. Amma kuma yanzu ga baki ɗaya ahalina suna ciki. Ka yi farin ciki da hakan?
A'a. Tir.
Mr. Debraj, idan har so kake yi ka haɗu da ni, za ka iya kira na a waya ko ka tambayi hotona. Amma sai ka tura mutane ka suka kwamuso mu zuwa nan. Saboda hakan kwamushe ne. Ina faɗa ma ba wai iya koyi shari'a ne ba, karantar shari'a na yi. Zan faɗa wa 'yan sanda sannan su kwamushe ka. A excuse me, zan iya kiran waya kuwa?
Eh mana.
Hello, sunana Faida Sambasu Barawo, shahararren ɗan kasuwa mai kasuwanci a Hyderabad.
Toya!
Mutanen da Brad sun kwamuso ni, kuma ba iya ni ba kawai har da mata da 'yata. Ina so ku zo yanzu, ku kama shi da yaran nasa, mu kuma ku ba mu kariya. Ya haka yi ne, abin dariya na faɗa ne ko me?
To ma abin dariya ba me wannan? Da kwa mu sheka kai dabara gidanka zai kira ya nemi wani abu a bashi. Da baka samu damar kiran 'yan sanda tare da neman kariya a gurinsu ba, kuma haka ma daga gidan shi.
Ta, Kai, kai kenan.
Sauki waya mago.
Me ya ce maka? Gani yake kamar ba kwamushe ba ne. To me yasa? Idan muka gina mai karan mai gida, hakan fa ba wai yana nufin mun ɗaure shi ne a matsayin firizina ba. Za mu dinga bashi madara cikin soyayya, sannan kuma mu bashi ruwa, sannan mu bashi 'yancin shiga ko ina cikin gidajenmu. Sannan, yanzu dai abin da ya ce shine a saki wannan kare da aka kwamushe, wannan shine abin da ya faɗa mun.
Amma wannan karen abin da bai sani ba kenan.
Me yake cewa?
Can ai abin da wannan karen bai sani ba kenan.
Gabaki ɗaya mun faɗa wannan matsala ne duk saboda kai. Duk saboda kai.
Yau anan surutu, ka ƙyale shi da abin da yake ji mana.
To shikenan, umar me ya kawo mana ɗin eh?
Kamar yaya kenan?
Ke Mira, kada ki yi faɗa da babanki a tsakiyar mutane mana, wani abun kunya ne fa. Kyale shi kawai.
Shikenan. Zan ƙyale shi saboda kamun magana.
Kai!